Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Idan yau ka fara shigowa, ka yi subscribing, sannan kuma ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Jama'a dai, idan ba ku manta ba, a shekarar da ta gabata mun gagga bidiyoyi waɗanda aka yi na gidan biki tsakanin Hamisu Breaker da Momee Gombe, da kuma shekara ta 2020. Nan ma mun ga tarin bidiyoyi wanda ma ba a yi su a 2021 ba. To kuma yanzu mutane da yawa irin masoya Momee Gomben suke ta magana akan ya kamata a ce idan Hamisu Breaker zai je taron biki su rinƙa zuwa tare, saboda su ma suna so su ganta. Kamar dai yadda wasu daga cikin masoya Momee Gomben suke cewa in za a je taro, ma'ana idan Hamisu Breaker zai je taro ya je da ita, taron ya fi gamsar da su. Duk da dai a yadda muka fara gani ba da Momee Gomben Hamisu Breaker ya fara ba, amma dai tana daga cikin waɗanda ya fara da ita. Don wadda ya fara zuwa taro da ita, idan ba za ku manta ba, Rakiya Musa ce, wato 'yan Nijar ɗin nan. Wadda ita ma dai da yawan mutane suna tunanin akwai soyayya tsakaninsu da Hamisu Breaker a wancan lokacin. Duk da dai yanzu duk wannan zargin da tunanin da suke ya kau, ta inda aka wayar musu da kai. To kuma kwatsam yanzu sai ga wani bidiyo tsakanin Hamisu Breaker da Momee Gombe. Ko za ku iya gane a lokacin da aka yi shi? Ga shi nan dai za mu nuna muku don mu gamsar da ku.
Kira da na amsa, kuma ba ki daɗi gare ta kin bani ta kina lasa. In dai akan ki ne na yi nisa, na kiran da zan amsa. Tilas ganin mu, tilas ganin mu, ƙaunar kitin da na yi nisa. Ba batun na kasa ko zan ba da nifansa. Ya kama zuciya.
Kada ku manta, domin ci gaba da samun ingantattun shirye-shiryenmu, ku yi subscribing sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawa. Mun gode.